الرحمن الرحيم. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر. قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن. قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين. ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 20 daidai ga watan 6, watan Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon yayi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Haqqa, aya kuwa ta 38. Kafinta akwai matashiya. ثم أثبت فيما يأتي أن القرآن هو نفس الدعوة الحاقة الثابتة من عند الله تعالى. Sannan athbata fima ya'ti, ya tabbata cikin abun da yake zakuwa, lallai Alƙur'ani mai girma shine asalin kiran gaskiya, shine littafin gaskiya, shine littafi tabbatacce min indillahi ta'ala huwa. قال المولى عز وجل: فلا أقسم بما تبصرون. Ina rantsuwa da abun da kuke gani, minal makhluqati, na halittu hissiyai, wa ma la tubsiruna, da abun da kuma ba kwa gani ma, minha, daga gare su, amma kun san da su. Allah ya rantsa kusan da duka, sai dai wala ya'lamu junuda rabbika illa Innahu, shi ƙur'anin nan da ke hannunku wanda aka ba wa Annabi Muhammadu ya kawo muku. Laƙaulu rasulin karimi. Wallahi magana ne na jakada mai karamci, mai gaskiya, mai dattako, mai muru'a. Qalahu risalatan anillahi ta'ala. Shi ya faɗi wannan ƙur'ani ya karanta shi saƙo daga Allah mai girma da ɗaukaka. Wa wasafin rasuli bil karimi bi karimin. Siffata annabi da aka siffata shi da karamci. Ay ala Allah, mai girma mai karamci a wurin Allah. Fa huwa gayatul karam. Iyaka karramawa kenan, alladhi huwa al-bu'du an masawi'il akhlaqi. Nisa daga halaye na karanta. Doni hali da siffa na naƙasa fa annabi ya tsarkaka daga gare shi, in ji mahaliccinsa, shaida ce daga Allah. Rasulin karimi. Hadha rasulu huwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa kaunuhu kariman, kasancewansa karimi ala Allah, a wurin Allah, yamna'uhu an yansibal kadhiba ila Allah ta'ala. Kasancewar annabi mai karamci ne, mai dattako ne, mai kamala ne. To wannan ya hana masa jingina ƙarya zuwa ga Allah. Duk abun da ya faɗi, iyakar abun da Allah ya faɗi kenan. Aya ta 41, ƙur'ani, wa ma huwa bi qawli sha'iri. Ba magana ce ta mawaƙi ba, ba magana ce ta waƙa ba. Annabi Muhammadu ma allamnahu shi'ra, Allah ya ce masa. Zance ne na Allah. Sai dai kashi qalilan ma tu'min, kaɗan ne ƙwarai masu imani. Za a karanta, wanda ya saurara zai gane, to amma ai gaskiya dai ta bayyana. Sai dai ina masu aiki? Kaɗan ne masu gaskatawa, gaskatawan da za ta kai mutum ya yi aiki. La'inadihim, saboda taurin kan mutane. Li zuhuril farqi bainal qur'ani wash-shi'ri, saboda yadda bayani bambanci ya riga ya bayyana tsakanin Alƙur'ani da waƙa. Aya ta 42, wala bi qawli kahin, kuma ba magana ne na boka ba, bai kama da bokanci ba. Qalilan ma tadhakkaru, kaɗan ne mutuƙa masu ainihin wa'astu wannan. Anna ahwalahu sallallahu alaihi wa sallama munafiyatun li tariqatil kahini. A ainihin halayen manzon Allah, matsayin annabi sallallahu alaihi wa sallama munafiya, ta saba, ta kore li tariqatil kahini, hanyar boka. Ba boka ba ne ba, bai san bokanci ba. Hasali ma shine magana ya ce duk wanda yake wajen boka ya gaskata boka ya kafirta da abun da aka saukarwa Annabi Muhammad. Wa anna ma'anil Qur'an, ma'anonin da ke cikin Alƙur'ani, tunafi ma'anil kahana, sun kore ma'anan bokanci. Alƙira'atu bitta'i fil fa'alaini, ainihin tadhakkaruna tu'minuna, duk da ta'un ne. Wa fi qira'a bil ya fihima. Wa ma yu'akkiduhu lil qilla, Wa ma da aka ce qalilan ma tadhakkaru, qalilan ma tu'minu, wannan aikin ma yu'akkiduhu lil qilla, na ƙarfafa shi wajen kaɗan ɗin masu imani, kaɗan ɗin ta kai kaɗan. Wal ma'ana annahum amanu bi ashiya'in yasira, sun gaskata wasu abubuwa kaɗan. Wa tadhakkaruha mimma ata bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min alkhair, ainihin mimma ata bihi an-nabiy, ainihin qalilan ma yasira. Wa tadhakkaruha, suka wa'astu da ita, suka yi imani, mimma ata bihi an-nabi, abubuwan da annabi ya zo da su, min alkhairi wasilati, da sadar da zumunci, wal afafi, da haƙurin kamewa. Walam tughni anhum shay'an, wannan ɗan kaɗan da suka imani bai maganta musu komai ba. Ma'ana al'adar mutane sun yi imani da sashi, sun kafircewa sashi. Inda ya musu daɗi sun ɗauke shi, inda bai musu daɗi ba sun bar shi. To ka kuwa na ai bai tare musu komai. Maimaita matsalar. Wal ma'ana annahum amanu bi ashiya'in yasira. Ko? Sun yi imani in musifa ta zo a roƙi Allah. Amma ba su yadda a ba wa Allah haƙƙinsa, suna so su Allah ya ba su haƙƙinsu. Suna son Allah ya kare su, suna son Allah ya wadata su, suna son Allah ya ba su lafiya, suna son Allah ya ɗaukaka su, suna son Allah ya yi musu kaza. To kuma ga abin da Allah ya ce ku yi wa musulunci, in ka je ka dawo sai ka ga amfaninsu a cikin musulunci kaɗan ne, in don ta su ne addinin sai dai rushe. Sun san hidiman kansu, sun san daɗin kansu, amma ba su son su taimaki addinin ba. Yasa aka ce wal ma'ana annahum amanu bi ashiya'a yasira, yani fil Qur'an. Dawo baya, ai ko sai ka ce ai kuwa fa, ai kuwa fa, musuluncin da muke hakkinmu muke nema ne kawai. Amma addini ba mu san yana da haƙƙi ba, Allah ba mu san yana da haƙƙi ba, manzon Allah ba mu san yana da haƙƙi ba. Ɗan dama dama haƙƙin bayi ko don kwarmato ma ya musu. Mutum ya san ‘ya'yansa na da haƙƙi, ya san ‘ya'yansa na da haƙƙi, ya san matansa na da haƙƙi, ya san shi ma kansa yana da haƙƙi. Haji abun ban haushi. To ina haƙƙin mahalicinka? Ina haƙƙin manzon? Ina haƙƙin addini? Ko sai dai mutum ya ci da addinin kawai. In ka je wajen aiki ake to in akwai sauran kujerun musulmi a bani, ni musulmi ne, a ɗauke ni gurbinsu. To kai ɗin nan kana da amfani a wurin musulmai ko ba ka da shi? A nan fa ɗaya. Kana sallah shi kenan kana ga haƙƙin Allah ya ƙare kayi sallah? In kai azumi kana zaton haƙƙin Allah ya ƙare? Ai baka shigo ba ma ba. Saboda haka nan annahum amanu bi ashiya'a yasira wa tadhakkaruha. A sun tuna su, sun faɗaka da su, mimma ata bihi nabi min alkhairi, na alkhairi son son da shi, wasilati, sadar da zumunci, eh gaskiya ne, eh gaskiya ne, abi iyaye gaskiya ne, gaskiya ne, wal afafi, da kamewa. Wannan ɗan kaɗan da al-islamu kullun la ya tajazza. Musulunci in za ka yi duka za ka yi, da daɗin da mai wahalan gaba ɗaya da mai kaushi-kaushi duka za ka yi su. In ku ba haka ba kai tamkar ba ka cikin musulunci. Idan ka gaskata 99 ainihin ka kafircewa ɗaya, kai ba musulmi ne ba. Falam tuguni anhum shay'an.
Yasa wannan bai kare musu komai ba. Ba ku ganin rayuwar duniya mu? Kullum muna nan baya muke. Ga al'umma fulolo kaman yashi. Amma ba su da amfani a addininsu. Rashin amfaninsu a addini ya janyo duniyar ma suka koma koma baya. Yau al'umma da ta ba addini ta koma bindi. A baya take. In an halaka su ma ba abun da zai auku. Ba san inda suka tare ba, kashewa ake, kashewa ake, dammarawa ake, dammara ake. Ko kuka ba a magana duniya. Ana fa kashe ɗan adam, ana kashe ɗan adam fa. Da zarar misali aka ce maka a daji na an kashe ɗan jarida ɗaya ko wani ɗan leƙen asiri daga ƙasan waje ɗaya, za ce abun fa ya yi girma, yanzu kashe jama'a ake, yanzu fa kashe, akwai wani wakilin Amerika ma an kashe shi. Amma an tada ƙauye kaza ba magana, an tada menene kaza ba magana, an hana hanyoyi walwala ba magana, an hana noma ba magana, an kwashe shanu ba magana, an kwashe tumakai ba a magana. Wannan duk ba mutane ne ba. An rusa, an rusa ba magana. Kai, mun ba Allah ne. Wannan masifa ba ta faru ba sai da muka bar Allah, kuma ba za a kwaranye ta ba sai mun koma ga Allah. Harkan ba na du'a'i ne ba. Eh, akwai du'a'i a ciki, amma akwai aiki a ciki. Can an jero wajen siffa takwas a gaba. A ba wannan ne ba, wacce sura ta gaba mu ne. Sai na ɗauka kama cikin tabbi. Sai an cika wa'annan siffofi. In aka cika wa'annan su, to za ga kwana daga ana tura gaba. Za ga ana turawa gaba. Za ga ana turawa gaba. Ayyata 43. Bal huwa tanzilun min rabbil alamin. Qur'ani sauka ne daga mahalicin talukai. Ai kama huwa, kaman yadda bi lafzihi da lafazan, wannan lafazan ainihin tanzilun min rabbil alamin haka ya zo daga Allah. Ya faɗi wa Jibrilu, Jibrilu ya riƙo tanzilun min rabbil alamin ya faɗa wa Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ya riƙe tanzilun min rabbil alamin ya gaya wa sahabbai. Sahabbai suka riƙe suka rubuta. Kalma ce daga Allah. Menene ana ce alqur'anu ne kalamullahi, ibara mata bace mini. Wa kallama Allah Musa, in anna alqur'ana kalamullah. Wannan qur'ani zance ne na Allah, harafi ne, sauti ne, muna karanta shi. Mai haddacewa ya haddace, wanda iya karatu da rubutu yana karantawa. Lafazinsa daga Allah ne, ma'anonin daga Allah ne, daga wurinsa ya zo kuma zai koma wurinsa. Allah ya turo da shi, amma Allah zai ɗauke kayansa kafin tashin alkiyama. Lokacin da aka yi biris da Alƙur'ani, ba a karanta shi a yi hukunci da shi, ba a ɗauki akwai fasaha a ciki ba. Mutane sun canza shi da wasu ilimomi na duniya, wasu ilimomi na zamani. To kwanan Allah zai kwashe kayan shi. Za a wayi gari a nemi ƙur'ani babu. Ka ruga takarda katar da dai takardun ya goge. Ka tuntuɓi alarama ba ko fatiha. Kalmar shahada la ilaha illallah za ka neme ta ka rasa. Wannan ta tabbata, hadisi ya inganta haka. Ina kwatanta wannan, idan mutum ya zauna a wurin ka shekara kila 2 ko 3, ni a irin nawa, sai da kasa sanin kowa. Yana min gaisuwan sani, ni kuma ina masa gaisuwan neman sani. Malam dai baka gane ni ba, ce to dai gaskiya ne dai ka aku. To ni ne wane wane, ce layi na manta. Ga sunan da ka sa min, kamar yadda na kan ce wane kaza, in kira shi da garinsu ko in kira shi da littafin da yake karantawa ko in kira shi dai da wata munasaba haka wanda zan bambance shi imin sauƙin kira. Ya ce to ga sunan da kake kira na da shi. Wani in tuna, wani ko ya tafi kenan.
To yanzu ko in ku ƙur'ani haka zai zamo an shiga ta tabbata wuri da dama, amma yanzu nan ƙur'ani lafazi ne ainihin daga Allah, ma'anan shi daga Allah yake, saɓanin asha'ira da jahamawa da ƙadariyawa mu'tazilawa. Laisa li ahadin illa Allah fihi shay'un, laisa li ahadin shay'un, babu wani da ke da wani abu illa Allah. Laisa li ahadin shay'un fihi illa Allah. Ba maganan annabi ba ne ba, ba maganan Jibrilu ba ne ba, magana ne na Allah. Aya ta 44: walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, walau taqawwala yani annabi ba'd al-aqawil alaina, inda abun a ce annabi zai faɗi wasu maganganu a kanmu, bi an ƙala anna ma lam naqulhu, ya faɗi abun da ba mu faɗe shi ba, la akhadna ainihin lanilna minhu bil yamin, la akhadna bil yamini minhu, da mun kama shi da dama, da mun yi kamu daga annabi ɗin nan da dama. Ai la aqabnahu bil yadil yumna, al yadul qawi, hannu mai ƙarfi, hannu mai ƙarfi. Duka hannayen Allah masu ƙarfi ne, masu tsarki ne. Dan adam ne ke da hagun da dama. Li'annahu ashaddu fil batashi, yafi tsananin wurin damƙawa aqawa. Fanilna minhu, da mun ji masa bil quwwa wal qudra. In aka ce za a damƙe abu da dama, za a damƙe shi da ƙarfi, don hannun dama shine ƙaƙƙarfa kuma shine mai tsarki dan na halitta ne, kamar yadda kuka gani muka karanta a cikin Muktasar Minhajul Qasidin. Dama ita ce mai ƙarfi, an halitte ta ne don tsarki, don abu mai tsafta. Hagu ita ce laɓe-laɓe, an halicce ta ne don ƙazamta. Da a ce misalin ka za ka kama yi, zai kama hancinsa ya face da hannun dama, to ya kafirce wa ni'imar Allah. Wanda ya ɗauki Alƙur'ani da hannun hagu ya kafirce wa ni'imar Allah. Wanda ya ɗauki Alƙur'ani da hannun dama, to ya gode wa ni'imar Allah, saboda haka aka halicce shi. Amma wanda ya face majina ko ya tsarki da hannun dama tare da ina da sauran hannaye, ya kafirce wa ni'imar Allah. Yabun a ce da zai sha ruwa da dama da hagu, ci abinci da hagu, a ainihin ya ɗauki littafi da hagu, ya kafirce wa ni'imar Allah. Mutumin da ya ci abinci da hagu ya kafirce wa ni'imar Allah. Tunda ba a yi hagu don saboda haka ba. Za ka ga iyayenmu masu tarbiyya suna ba yara tarbiyya, ko da wannan ba hagu ne, kafin girma an bi da shi. Yanzu ne za a bar mutum kaga har ina rubutu da hannun hagu. Duk iyaye masu tarbiyya, kana zuwa ka ce wa yaro, "Ungo fensir ɗin nan kaiwa ne," ina sa hagu, za a buge hagu. Sa dama. Ko ba su karanta ba, amma suna tare da sunna. Sa dama. Kuma a haka za ga ya saba. Yana fara rubutu ta hagu, malaminsa zai buge hannun. Rubuta da dama. Ai ban iya ba, ban ce rubuta haka. Har dama za ta goge. Malamai ba wai karantarwa ne kaɗai ba, har tarbiyya ya wajaba koya yaro kakka bashi rubutu da dama, kamar yadda iyaye su ne abun ya fi wajaba a kansu, musamman mata. Yanzu za a ga da dama ko yaran da malam rubutu da hagu na ba su wahala. Akwai wani yaro da ni ne nake ce masa yaro, amma babba ne tunda yana da mata da yaya. Kullum ya zo zai sa hannu a gabana sai ya ce, "Malam, a yi haƙuri." Na ce masa, "Ba za ka samu da hagu ba, sa da dama." Shikenan kaɗan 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 yanzu za ga ina sa, kafin ya sa hannu da kyar ike sawa.
Amma yana zuwa gaba na ce, to malam, zan sa da dama yau, yau da dama zan sa, ba za ka ci min gyara ba. Wasa wasa. To saboda kanan nan munasaban zuwan wannan hannun dama shine mai ƙarfi, amma ana Allah ko zai masa zai damƙe shi da dama, amma duka hannayen Allah dama ne, su duka ƙarfafa ne, sabanin ɗan adam. Akwai na harko wa fil hadith akhrajahu Muslim fi sahihihi, hadisi na 1827, wannan sa'i fi sunanihi, hadisi na 5389, min hadisi Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: innal muqsitina inda Allah ta'ala ala manabira min nurin ala yamin ar-Rahman azza wa jalla wa kilta yadayhi yamin. Masu adalci, masu adalci, ka tsaya ka dinga yin adalci a hukunci, ka yi adalci a tsakanin matanka, ka yi adalci a 'ya'yanka, ka yi adalci a ɗalibanka, ka yi adalci waɗanda kake wa shugabanci, ka yi adalci, ka yi adalci. Da adalci sama da ƙasa ta tsaya. Ka cire maganan zagi. Abun mamaki zai ga wayan mutane har ɗaliban ilimi ka same su matsorata. Ko kuma ba tsoro ba ne ba, munafunci ne. Ma'aikata munafunci ne, mutum zai yi laifi a gabansu ba za su faɗi ba. Ina wane shi ya fita? Wane baya nan kawai. Wane bai zo ba. Wajibi ne shine adalci. Abinda mutum ya faɗi ko ba a tambaya ba a zo a faɗi wane ya yi kaza. Taimaka masa aka inda rabon a gyara shi a gyara shi. Amma yana daga cikin munafunci a yi abu kai ka ce baka gani ba, alhali anta mas'ul. Fa ai in na faɗi za a ji haushi. To in na faɗi za a tsangwame ne, je ka a tsangwame ka, amma ko za ka samu tsangwama daga Allah. Ka san wanda ka sabawa, tunda Allah ce kai adalci tsakaninka da shi, kai adalci a tsakaninka da bayin Allah. Wannan bayi na kai adalci a tsakani. Dole tun da ka ga an ba su wannan martaba, to za ka san adalci da wuya.
Akramakallah. Ko shine a wannan ayan Allah ya ce fa iza qultum fadilu.
Shi ne ai faiza magana ne ya magana, ai wannan bakan damiya ne banda qultum iza amiltum ma adilu. Ku yi adalci a komai. Daga akwai wani in ba da maganan adalci ne, lokacin da Abdullahi ibn Rawaha aka tura shi bayan an ci birnin Khaibara, birni ya koma na manzon Allah. Saboda haka nan suka roƙi annabi cewar ya bar musu dibinai su gyara, ya ɗebi rabi su ɗebi rabi don su ci gaba da cin abinci. Sai ce to shi kenan, ya yarda, amma gona na shi, gona kai duk shi ne. Aka tura amfani ya zo, aka tura Abdullahi ibn Rawaha, gwani ne a kintace. Suna zuwa suka taro abinci suka bashi, aka kawo karrama, aka karrama masa, aka karanto masa tarihi. Kasan asalin mu dama da mu da ku abokan juna ne, kuma muna zaune muna mutunci da juna a jahiliya, ga yadda muke, ga yadda muke. Ya ce da haka ka ɗan kyautata mana, ka yi mana hannu ya san na gidan. Sai ce kun san Allah, ainihin na zo muku daga wanda na fi so a duniya gaba ɗaya. Ku kuma kuna daga cikin ƙabilar da na fi ƙi a duniya. Inda za a zaɓe ni a ce rayuwar ku hannuna take, da kun mutu duka. Amma zantowar na zo muku daga wanda na fi so, ya dangin birai, kuna daga cikin wanda na fi.
Bai samun zalunce ku. Yahudawa suka ce gaskiya ne, gaishe ka. Wannan gaskiya taka da ita ne ya sa sama da ƙasa ta tsaya. Inda wani wuri ya yi nauyi sama da wani wuri da ta rubuto ƙasa. Hissan wa ma'ana. Sau da kanan jama'a mu'amalan mu. Daga cikin abin da za mu ribatanta a wannan hadisi, jama'a a dinga gaskiya a magana, a dinga gaskiya a aiki. In aka baka aiki ka cika, ka yi adalci. Kada ka je kana cin kuɗin banza, za ta kwaɓe ma. Ka je kana dubara a wuri kaza, tuqaddimu rijlan wa tu'akhiru ukhra. Ka wanke ɓatacce, ka ɓata mai kyau mai aiki, shi kuma wanda aka san yana da aiki, yana da ƙoƙari, ka ɓata shi. Ka ci amana. Kafin a kai maganan adalcin addini ma tukuna. Tunda wannan sai ilimi ya yi zurfi da za ka yi maganan kada ka yi ainihin abun nan. Da haka ga martabar masu adalci, ba banza ba ne ba Allah ya ba su wannan muƙamin. Kada ya zama ka karanta, mun karanta wannan hadisi ya tashi a banza a gare mu gobe kiyama, sai dai mu kallon adalai. Masu adalci a wurin Allah gobe kiyama ala manabira min nurin, suna bisa mimbarori na haske. Muna iya jazanta shi mu ce suna kan kujeru na haske. Ala yaminin Rahman. Wato filin alkiyaman ma za a ce kamar kallo suka zo. Ana hisabi, su suna kallon yadda za a yi hisabi. Ga al'umma an jibge su a filin alkiyama, amma su sai a tsintsinto su. In ma baka san kanka ba, mala'ika zai taso ka gaba yana cewa tashi ga wurin ka can. A'a, ce mu je, aka ce ga takardunka. Mu je. So go a can baka masauki za ba kai za ka zaɓa da kanka ba. Za a wuce da masu adalci, masu adalci a zube su a daman Ubangiji a kan mimbarori masu haske, suna kallon filin alkiyama. To ko ka tabbatar da adalci nan za ka yi adalci. A dai zamanin yau sai ka ɓata da matarka, sai ka ɓata da 'ya'yanka, sai ka ɓata da abokai, tunda mutane ba su shirya adalci ba. Ba su shirya adalci ba. Sai ka ainihin kaza da kowa sai ka ɓata da shi in ba mai neman adalcin ba. In dai ba za a haɗu akan Allah ba, ba za mu haɗu akan gaskiya ba, to duk mu fashi. Kowa ya kama gaban shi. Shi fi mana alheri. Da mu zauna cikin munafunci da juna. Saboda kana alami na Rahman wakilta yadayhi yamin. Dalilin zuwa da wannan kalmar maganan yaminu ɗin ma ne. Amma adalci mun tsince shi ne kuma yana da fa'idan gaske, yana da wajabcinsa, dole mu tsaya mu tattale shi. Alladhina ya'diluna fi hukumihim, masu adalci a hukuncinsu, ba su fitar da nasu. Wannan ai irin wannan in kana so ka ga sai hukuncin Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Dukkan sahabbai adalai ne, amma na Umar daban. In ba Umar ba ya shiga kasuwa ya ga wasu raƙuma ƙula-ƙula ana kallon su sun kiwatu. Ya kallaci wannan raƙuman waye? Aka ce na Abdullahi ne. Wani Abdullahi kuma? Ita Abdullahi dan Umar halifa. Yaushe Abdullahi wa yana raƙuman ko nemo min shi. Kai yaushe kai wannan raƙuman? Ita na saya su ƙanjamabbu kamar da kowa ke saya ta hanyar halal. Na je na kiwata su suka yi ƙiba, nema ina neman abin da mutane suke nema na riba. Ya shuru ya kalle shi, kalli jama'a ce kai naka nan ba haka ne ba, ka ci da gwamnati. Ana ba su ruwa, ana raƙuman ɗan sarkin musulmi. Ana barin su su shiga inda dabbobi ba sa shiga su yi kiwo saboda raƙuman ɗan sarkin musulmi ne.
Saboda haka nan raƙuman nan na ga kaci da addini a ciki. Ya ‘ya'yan malamai, ya matan malamai, ala ra'asin malaman kansu. Saboda haka nan duk abin da ake musu ana yi musu ne saboda a matsayin ‘ya'yan sarki ne. Shugabanni, mutum wanda zai gina ɗan shi kuma ya koma gefe ce shi mai gudun duniya ne, shi bai san komai. Amma kuma kana mulki, ɗanka ya fi kowa arziki, kuma kai mai gudun duniya ne. Ajib wayo. Kai mai gudun duniya ne kuma ana cewa ɗanka ya fi kowa kuɗi. A ina yi su in ba da kuɗin gwamnati ba? Saboda haka nan a ce to yanzu wa'annan raƙuma yanzu yaya za a yi? Ya ce maza je ka sayar da su ka ɗebi iya kuɗin da ka saye su da shi. A sayar da su ka ɗebi iya kuɗinka, sauran kuɗin a kai su baitul mali. An gama hukunci. Umar ɗan Khattabu ne ɗansa, na manta abin da yi tsakanin dai ya sha giya ko ya sha giya ne. Shikenan aka ce to duk mutumin da ya sha giya a yi masa bulala 80. Sannan lokacin shan giya abun ya yi tsanani ana haɗawa da aski. Ya ce maza a zartar masa hukunci kamar yadda ɗan kowa yayi a yi masa hukunci. Maza a zartar masa da hukunci. Sai aka yi kuskure, sai shi tun da ɗan sarkin musulmi ne, ɗan gidan malam ne, a kai shi cikin gida. Sai a kai shi cikin gida, aka yi masa bulala, aka yi masa aski a cikin gidan. Ya ce maza a kawo shi Madina. Nan take aka ɗauko shi, a ɗauko shi a kan sirdin katako, sirdin ice. Kafin yanzu duk kusan jikinsa a warwarke. Ya zo da zuwa can ha ya kamo hannunsa ya ce baba ban da lafiya. Ya ce ba komai. Ya masa bulala 80 a gaban jama'a ya mutu. Wannan shine adalci. Ba naka ba, abokinka, ɗanka, matakka, ɗan uwanka, mai wanda kika mai maka hidima ka ba shi gaskiya. Sauran mutane kuma ba su da gaskiya. Da wannan ne ya zama kowa na tsoron shi. A zamaninsa ba a yan bidiya. A zamaninsa kowa ya yi gaskiya. Ko sani wannan shine adalci. Shine adalci. Za ka yi adalci a kan ‘ya'yanka, za ka yi adalci a kan matarka, za ka yi adalci a kan duk wani wanda ke tare da kai. Sauran mutane kan kowa ya shafa kansu ruwa. Ya adiluna fi hukumihim wa ahalihim, sukan yi adalci a iyalansu, matansu, ‘ya'yansu. Wa ma wullu, sukan yi adalci duk abun da aka ɗora masu. To amma mai kawo mu wannan hadisi? Al-yamin. Amma kuma wannan ma mun fa'idance shi. Ko ma fa'idance shi.
Akan kallon.
Na.
To shi nan adalci akan iyaye.
Iyaye.
Shi ya zai kasance.
Su ma zai faɗi gaskiya kansu. Baka gani ba yanzu misalin Sa'ad bin Abi Waqqas ne ko wane ne ainihin wasu tace bara ta ce ba bara ta sha ba sai ya kafirta. Tace wallahi kina da rai dubu dai ta fice. Fala tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil yuwadduna man hadda Allah walau kanu abahum. In dai za su ce ba haka za a saba Allah, ce a'a, kuma ce iyaka. Ku tsaya iya inda Allah ya tsayar da ku. Mahaifinka za ka yi gaskiya a kansa. In yana da gaskiya, yana da gaskiya. In bai da gaskiya, bai da gaskiya. Yanzu baka ga saboda adalci Abdullahi dan Abdullahi bin Ubayy bin Salul cewa ice wa annabi, idan za a kashe babana an yanke masa hukunci, ka bani izinin in ɗauko kan. Kada ka tura wani saboda gudun mu yi gaba.
Domin in wani zo ya laɓe ya zo gaba da gaba ya kashe babana, zan yi ta jin damuwa na gan shi. Amma ka bar nan yanko kansa da kan da kai da. Haza huwa al'adalu. Ba za ka ce babanka a'a, babanka yi masa haƙuri, babanka yi masa kaza, don Allah a rufe asiri, a yi a yi a yi a yi. La. Haka musulunci yake. Ba a ɗaga wa wani mahaluki ƙafa har ya bar daidai, to dole a hukunta shi. Wannan kenan aya ta 46. Thumma laqata'na minhu alwatin. Sannan lalle mun yanke laka daga gare shi. Alwatinu laka niyatul qalb. Wata jijiya ce ainihin mai haɗuwa da zuciya, yayin ta tsinke mutuwa ake. Wa huwa irqun, wani jijiya ne muttasilun bihi, yana da alaka da zuciya. Idan qati'a mata sahibuwa, in aka yanke laka mai shi zai mutu. Ayata 47, fama minkum min ahadin, ba wani daga cikin ku, huwa ismu ma ay fama minkum wa ismu ma wa min din kuwa min ahadin za'ida li ta'kidi nafai, don ƙarfafa korewan. Wa minkum hal min ahadin, wancan wani abu ne. Fama minkum min ahadin, ba wani daga cikin ku hajizina anhu da zai tare daga annabi, zai tare wa annabi in Allah ya tashi hukunta shi. Mana'ina wannan mai suna ai khabaru ma din ne. Wa jumi'a li anna adan idza ja'at fi siyaqin nafi kanat bi ma'anal jam. Wa damiru anhu ɗin nan lin nabi, zai koma wa annabi ne. Ai la mani alana, ma'anan magana babu wani mai hana mana anhu daga annabi, ba wani mai iya tare masa in ya kara min haithul iqab. Aya ta 48, wa innahu ay alqur'ani la tazkiratun lil muttaqin, tunatarwa ne na masu takawa, littafi ne na masu tsoron Allah. Su ne suke wa'astuwa, suke fahimta, su yi abin da aka ɗora masu. Wa inna lana'lamu anna minkum mukazzibin. Yace muna sani, Allah ce mun san ku duka gaba ɗaya. Mai koma can yayi kuskus, masu koma su tattauna kaza, masu koma su ce kaza, ai abun an wuce, an yi tsanani, an yi kaza. Allah na sane da ku ɗaya bayan ɗaya. Maza suka taru suka yi, mata ne suka sare suka yi, Allah na sane da ku, na sane da mutanen duniya gaba ɗaya. Wa inna la na'lamu anna minkum al-ibratu bi umumil alfaz la bi khususil asbabi. Bai tsaya daga cikin munafukansa ba, har munafukan gobe ba na yau ba kadai. Ana ce mun sani daga cikin kuɗin nan, kuɗin nan, kuɗin nan mukazzibina. Kaga wanda magana nan ya ji ta ne kawai. Ai bil Qur'an. Na'lamu aidan anna minkum musaddiqina. Kuma mun san akwai wanda suke gaskatawa yadda ka san mai gaska kamar ya fashe yanzu. Hankalinsa a tashe, duk tunanin duniya ya kada ciki akwai masu gaskatawa. Allah ya san masu gaskatawa daga cikinmu da masu ƙaryatawa. Aya ta 50, wa innahu ay alqur'ani la hasaratun alal kafiri. Zai zama baƙin ciki akan kafirai. Kafirai za su yi nadama gobe kiyama. Idza ra'aw thawabal musaddiqina, in sun ga ladan masu gaskatawa. Yau ka dubi ko da misalin Juma'a. A yanzu wani yana nan yana da ladan raƙumi, yana da ladan nafilfilu da yi, yana da ladan salatoti da yi, yana da ladan tako da yi. Ka duba fa a ce maka wanda ya tako daga inda ya tako a ƙasa, duk takawa ɗaya Allah zai ba shi ibadan shekara, ƙiyamun lailin shekara da ibadan shekara da azumin shekara kai.
Za a rubuta masa ladan azumin shekara na nafila da ladan ƙiyamun lailin shekara duk tako ɗaya. Zai kwasa-kwasa daga anguwan Ma'azu tako nawa ne? Nawa ne takawa? Sai gaskiya na ƙirga na manta lokacin da ke anguwan Ma'azu. Na ƙirga tako kaza ne ke kawo ni nan. Ka taso daga can a ƙasa, ka tako, ka tako, ka tako, kaga dai ya fi dai 300. To a ce maka aka rubuta maka azumin shekara 300 da ƙiyamun lailin shekara 300. Sannan a ce ka san abin da kake, ka taho da niyyar Allah ya baka wannan ladan. Sannan ka zo ka shiga masallaci, ka yi sallah, ka yi nafila irin wanda ake yi, ka tsaya ka yi salati ga annabi, ka yi kaza, ka yi duk abin da zaka yi, duka wannan an tara an rubuta maka. Kaga kuwa zai zama farin ciki gare ka.
Karmakalla. Sharaɗin samun wannan daraja sai ya zauna a cikin masallacin ne zai samu.
Eh mana, sai dai aiki bin da shi. Kaga to ma'aikata ma inda za a gano ba aiki ya kawo su ba, kaga suna nan tun da wuri. 11 suna nan, 11 ba fara aiki ba. Sai dai aikin kala-kala ne. Akwai wanda yake lullura da wurare, akwai wanda ina bakin ruwa, akwai wanda ina bakin kaza. Amma sai ka zo ka yi report a masallaci. Kana zuwa ka zo ka yi report, ka sa hannu. Ka nemi inda ima a sahun gaba, a sahun gaba ina ne filada? Kaga dama ka shiga sahun gaban nan, daman nan, ka yi nafilar ka, ka zauna ce to. Na yi report, amma yanzu zan koma wurin mashina. Ka shigo masallaci ka yi report, ba don ruwa da aka ce ka zauna ka dinga zubawa ba, ba don bayi da aka ce ka tsaya ko zai toshe ka shiga ka wanke, ko wani bako zai zo yana kame kame ka nuna masa, in ya jagwalgwale ka ɗebo ruwa ka zuba a ciki, ba don wannan ba nan za ka zauna sai an gama sallah. Ubangiji ka iya sani. Kaga dole ka shigo ka yi report. Kada ka gangaro daga yawon ka, ka je ka kama yake, ka shigo ka kana nuna ka yi report, ka shigo yanzu ka sa hannu. Inda tsarin duniya ne, to shi kenan ka gama rahoto. Sai ka je baki aiki, sannan kuma kana da ladan aiki. Ka ja bakin ka kai shiru in ana huɗu ba, ka murtuke kaman baka san mutane ba, ba su san ka ba. Dole ka haɗe, ka murtuke, ba za ka yi magana ba sai in dole ta kama.
Mama, Allah ta malam.
Eh?
Shi wannan ladan taku zuwa masallaci ya tsaya ne akan juma'a ko har da sauran?
Eh. Eh. Ai, na wannan akwai na sauran salloli, amma dai na juma'a ne yafi. Na juma'a ne a kasa ne aka yi magana. Duk tako zuwa masallaci akwai lada, amma na juma'a ne mai wannan. Kaga ga gidanka can can. Dole daga nan ka tako a ƙasa juma'a mai zuwa. Sai ba komai. Ka taho da wuri ka tako a ƙasa. Da niyyar kawai wannan abu ka riga ka shiga duk siffar shigar da ake nema. Ka tako. In ba sa ba shaiɗan ba zai bari ba. Wannan maganar da aka faɗi fa kusan an manta ta. Yadda muka faɗi ta ji mana an manta ta. Za ka gani rana ita yadda ake zauna ba wanda ya canza. Illa man rahimahumullah. To yanzu ka ga wannan lodin nan, ka dubi dai kwantena nawa. Sai ta bakin na containers. Ga sunan an taho, an taho, an jibge masa. Arne ya ga irin wannan zai ce jiyasa ce kash, ya laita ne ittakhastu ba'ar rasuli sabila. Idan ma na ɗauki hanya tare da annabi. Bai kamata ba ran juma'a wani aiki ɗauke maka aiki. Hatta misalin maganan wasu ayyuka, wasu menene, wasu hadda, wasu karatu, wani menene ce kai ka sauke ran juma'a.
In an je an dawo neman kuɗi ne. Ran Juma'a rana ne na yawa duk wani aikin ka ran Juma'a ka dakatar da shi. Wa ma khuliqta illa lita'budallah. Hadha min ibadatillah. Ba yadda za a ran Juma'a kana wurin aikin ka baka wannan. Ba yadda za ka samu wannan. Ko neman halal ne, je ka nemi halal, amma dai ba ka samu wannan. Duk yadda za ka shirya, yadda za ka shirya ran Juma'a ya kamata ka bar komai ka zo kai sallar Juma'a. Kuma ya kamata ran Juma'a nan ka rabu da dukkan komai. Ran Juma'a kyanta ranar Juma'a na zuwa, musamman ma'aikata, za ka burkuce tun safe. Ka juye. Ka annaka lam ta'rif ahadan wa lam ya'rifka. In aiki kake, aiki kake, amma ka zo ka report. Ka zo ka shiga masallaci ka yi report, daga nan ka fita bakin aikinka. Kai ma'aikaci kenan. Kai ko da babu komai a gare ka, ka lizumci wurin. Sai bayan an gama sallah. Don haka kafirai za su yi la hasaratun alal kafirina idza ra'aw thawabal musaddiqina wa iqabal mukaththibina, da uquban wa'inda suka karyata shi. Ayata 51. Wa innahu ay alqur'ani la haqqul yaqin. Gaskiya ne na tabbas. Har Allah ma ce la raiba fi. La raiba, alif lam mim. Zuwa ƙarshe. La haqqul yaqin min idafati sifati ila lil mawsufi. An siffata sifa ga wanda aka siffata. Ai lil yaqin al haqqi, ga yaqini na gaskiya zaka ce haqqul yaqin. Wa haqqul yaqin fawqa ilmul yaqin. قال ابن عباس رضي الله عنهما هو كقولك اليقين ومحض اليقين. Kamar ne ka ce gas yaƙini, tsantsan yaƙini. Aya ta ƙarshe ta 52, fasabbih bismi rabbikal azim. Ka tsarkake ya Rasulallahi sunan mahalicinka, mamallakinka mai girma.